An jarabce mu da zama cikin wa'insu irin mutane, kuma dai ba mu san me za mu ce musu ba. Har yaushe za su hankalta? To mu kaddara ma kai ka ɗauka ma Shi'a ne suke goyon bayan Falasɗin, sai suka fito suna goyon bayan Falasɗin, aƙalla sai ka ce mene, gashi a can suna goyon bayan Falasɗin, shikenan. Kai kuma kai ba Shi'a ba ne, ba ruwanka da Falasɗin, ba shikenan ba. To amma kuma menene na harbi? Wannan harbin ya saba ma hankali. Mutane ne suka fito suna cewa muna goyon bayan al'umman Falasɗin. Wannan ana yi a duk duniya. Sai aka a nan Najeriya muna da record, sun aiko garuruwan da aka yi, don da can mukan zaɓi muhimman garuruwa ne mu yi. To amma wannan saboda irin rashin tsaro ɗin da muka ce to yanzu gaskiya magana tafiyan mutane masu tashi su je wani gari wani lokaci yana zama jidali ko akan hanya haka. Saboda haka ana iya a garuruwa daban-daban. Don haka a bana an yi kamar a garuruwa 35 duk rana ɗaya, kuma ranar Juma'an ƙarshen Ramadan a Najeriya ke, har da Lagos. Duk an yi, kuma duk an yi an gama lafiya lau. Dama akan fito ne a bi titi daga muhalli zuwa muhalli. Galiba akan fara daga masallaci ne, wani lokaci a ƙare a wani masallacin ko masallacin Idi ko wani fili, a yi addu'a, shikenan a batsi. Ko shekara haka ka sabai. Amma bana a nan a Abuja kawai sai ga sanarwa a wurin wani mutum mai suna Nuhu Ribadu ya rubuta takarda yana cewa ranar 26 ga watan Ramadan ana wato jibi za a yi ranar Kudus ɗin, cewa ga shi nan 'yan Islamic Movement ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Zakzaki suna niyan za su yi demonstration don nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu da abin da ke kira ranar Kudus ta duniya, za su yi a garuruwa kaza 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 kaza. To dama an san waɗannan mutane da tada hankali da kawo rikici. Saboda haka ana gargaɗin dukkan sassan tsaro a ɗauki mataki mai tsauri don magance waɗannan tarzoman da su tayar. Dama an san su da tada tsaro. To na san kuma muna yin wani abin tun Nuhu da yana sakandare. Bai taɓa sanin ma zai zama jami'in tsaro ba, zai shiga ɗan sanda ba. Tun bai san, tun yana suna sakandare muke abin, yana yaro ƙarami. Amma don rashin kunya, wai shi ne ya san mu da tarzoma. Yanzu na san ko mahaukaci kace mishi ga wancan 'yan tarzoma zai ce maka ƙarya ne. To kaga dama mun san in ka ga rubutu irin wannan shiri ne. Wato na yanzu ana dama in za su yi abu sai su fara cewa sun bankaɗo, suka ce sun bankaɗo wani shiri cewa waɗanda za su tada tarzoma. To za su tattaro jami'an tsaro su je su yi harbi kenan. Da nufin wai sun hana tarzoma ne. To sai kuma embassy ɗin America da ke nan Abuja, shi kuma sai ya fitar da wata takarda shi ma cewa akwai ranar Ƙudus ta duniya wanda Islamic Movement za su yi a nan Najeriya. To za su yi a garuruwa daban-daban, kuma za a yi a nan Abuja, amma ba a faɗi a ina ne za a taso da mazaharan ba, a ina za a ƙare. Amma ana sa tsammani za a yi artabu da su tsakaninsu da jami'an tsaro, za a yi gumuzu da su, kuma za a yi ne a wayannan wurare da nan da nan da nan, har suka sa taswiran Abuja, map na Abuja, suka sa suka yi maki ja a wuraren da za a yi tarzoma ɗin. To sai ko yalai sai aka lura nan ranar Juma'an duk wuraren da suka ambata ɗin nan, to duk an je an jibge sojoji. Kaga sun shirya mashi kenan. Da babban masallaci ne na tarayya da wa'insu masallatai da wa'insu wurare duk sun je sun jibge sojoji. To inda aka ɗauko an lura cewa akwai ƙarancin wanda suka jibge a wurin, kuma ba su ma jibge ba, wanda aka lura checkpoint ne da dama yake akwai, amma ba su jibge sojoji da ana aka ɗauko. Kuma an kai inda za a ƙare, da yake mutane na da yawa, ana har sun ma wuce inda ake so a ƙarin, ana ce masu su dawo ne. Kawai kwatsam sai ga sojoji sun bayyana. Suka zo kawai suka fara harbi.
Harbi kai kuma aka ci wai wannan sojojin suka zo harbin nan, sojojin da suke gadin fadan shugaban ƙasa ne. Su gwanayen harbi ne, to inda suna daidaita inda za su harba ne. Don haka makisa sukan ta nema suna harba. Sai kuma suka bullo ta baya, suna harbi ta gaba, suna harbi ta baya. Su kuma sai ka san kuma abin da aka saba, ka san soja baya ɗaukan sanda ko? To wannan sai ga su da sanda suna duka. Kun ga inda aka wani hoto da aka nuna suna dukan wata 'yar uwa, su bakwai da sandun, ita kaɗai tana suna ƙoƙarin su firge mata hijabi, tana ƙoƙarin ta ja ta rufe kanta, suna fisga suna dukanta. Kaga jarumai, jarumai, jarumawa masu gadin shugaban ƙasa, babban kwamandan soja, jarumawa, sai su masu dukan mata. Tir, tir, wayannan tsinannu, la'anannu, lalacewa kai irin wannan, mutum ya lalace irin wannan, ya zama banza wofi irin wannan. Baka da wani sai kai nuna kaimi akan wanda bai da komai yana tafiya. Har a ce wai ku kuma mazaje ne ku farma mace da duka. To jarumtakan sojojin Najeriya kenan. To mai kawo wai masu gadin fadan shugaban ƙasa kan titi suna harbi? To kuma wannan karon sai suka yi abin ya mafi abin da suka yi mana shekara 11 da suka wuce. Don a cikin magana nake cewa ainihin juma'an wannan shekaran ta faɗo 28 ga watan Ramadan, kamar yadda ta faɗo haka nan a shekara 11 da suka wuce, wanda sojoji suka bayyana suka yi harbe-harbe a Zaria, suka kashe mana mutum 34. To wannan da suka wancan da suka ƙarshe mutanen sun bar mana, mu muka je muka kwasa muka jana'izan. To wannan karon sai suka kwasa gaba ɗaya, duk wanda suka iya ɗauka, sai wanda sun muka samu wanda suke hannun mu su ne muka yi jana'iza. An sami mutum biyar da farko, daga baya kuma ɗaya ya cika, an sami mutum shida. Amma yanzu haka zancen da muke, ana jin cewa suna da waɗanda suka kashe mutum 20 suna na hannunsu. Kuma in kuka ji dargan da ake ta yi da mutanen nan, na farko duk irin wani irin sai mukan tura lauyoyi ne, da muka aka tura lauyoyi su soja ma ba su saurari kowa ba, sai suka kwashi mutanen gaba ɗaya suka kai su wajen 'yan sanda wanda suke ce masarar. To suka kai su kuma ba bayani, amma muna samun bayani daga ciki cewa ainihin su wanda aka kai sun kai mutum 380. Akwai wanda aka kashe, akwai wanda aka ji da yawansu suna da munanan raunuka. Kuma an zubar da su ne ma, da wanda aka kashe da wanda suke da daurin da an aje su, an zubar da su ne a waje, aka tara wasu waje guda. To aka je aka muka tura ainihin lauyan masu gansu zai gagara, su nawa ne sun ƙi su faɗa. To kuma muka ce to suka ce akwai fa masu harbin bindiga, dole ne a kawo likita, likitoci su gansu. Suka ce sun yadda mu zo da likitoci. Aka zo da likitoci, sai suka ce sun fasa. Tun dare muka ce za a ce sai gobe za a zo da likita, a zo da dare suka ce su sai gobe da safe. Aka je safe suka ce kai sun fasa, ba za ba likitan ma ba zai ba, likitocin nan ba su duba su. To ko kai su asibiti, suka ce to ai ba mu da motoci. Suka ce to mu za mu kawo motoci a kai su. Har sun yarda da aka kai ba mu yarda ba, saboda idan muka sa su a motocinku za ku gudu da su ne. Wai an taɓa yin haka nan, wata rana aka ɗibo in su yan wa aka yi su asibiti motoci biyu, ɗaya na yan sanda, ɗaya ba na yan sanda ba, na yan wa, sai suka gudu da wani. Mu ban san lokacin da aka yi wannan ba, amma da haka suka ce wai an gudu, wai saboda haka ba su yarda ba. So kawai ko ba sai ku raka mota. Sai suka ce su za su kai su, sai aka zuba su a motocinsu suka kai su wai asibiti. Aka duba duk asibitocin garin nan, aka duba ba ga inda aka kai su. Ashe wasu sun kai su asibitin yan sanda ne, kuma ba likita sai wani nasu guda ɗaya. Sai aka ba su irin maganin kashe zafi, aka koma da su aka watsa. Kalmar mutum da harbin bindiga. To wanda muka ɗauka, wanda aka ji ma ciwo da yawa ma, wanda muka kai su asibiti an kwantar da su ne har an masa operation. Yanzu haka wasu suna nan kwance asibiti, aiki aka yi sosai. Don in mutum yana da harbin bindiga yana da haɗari, baka san inda harsashin yake ba.
Akan sa shi ne a wani mashin mai hoto ya nuna duk jikin nasa, ya nuna inda harsashin yake, sannan a ga irin aikin da ya kamata a yi. Amma an bashi da shi. To ƙarshe ana ta ƙoƙarin to a san yadda za a yi ko da a karɓe su ko a kama kaya kaya kawai sai suka kwashe su ran Alhamis da suka wuce din ta da ran Alhamis da ta wuce shekaran jiya kenan, sai gidajen yari suka kai mutane kamar 173 suka kai kurkukun Suleja. Ba Suleja, sorry, Kuje, kurkukun Kuje. To kuma da yawansu suna da raunuka, akwai mutum 20 da suke da raunuka mai tsanani. To amma da alhamdulillah wanda suke tun da sun kai su kurkuku, su wa'annan an iya kai su asibiti wanda suke mai tsanani, wasu kuma an kwantar da su asibitin cikin gidan yari ɗin, su kuma an fita da su ana musu magani. To amma sauran wanda suke hannunsu akwai waɗansu mutanen da ba su kai su prison ɗin ba, sai suka ce za su saki ran Juma'a, ran Alhamis suka faɗo wannan, suka ce gobe Juma'a za mu saki mata da yara, don akwai mata da yara. Suka ce ran Juma'a, ran Juma'a jiya kenan, sai kawai suka kwashi mata da yaran gaba ɗaya suka wuce da su Suleja, suka kai su waga suna a karɓe su a gidan yari. To su gidan yari suka ce ai ba su karɓan yara, suka karɓi mata guda 12, 14 ma suka fara karɓa da farko, sai suka gano wasu daga cikin matan yara ne ƙanana ba su kai shekaru, suka dawo da su, sai zama 12 na. Sai suka dawo da sauran akan cewa yau Asabar za a sake su. So yara 60 da ko biyar, yara 65 ƙanana. To kuma yanzu da aka je batun sakin su yau, sun ce eh to yanzu sai dai iyayensu su zo. To wani kuma uba ne ya tafi da yaron, sun kashe uban, shi kuma ɗan kuma yanzu uban shi ya zo ya karɓe shi. A da dai magana da su akan cewa to ai wa'annan yara mun san dangin su ba wani matsala, kuma lauyoyi ne muka sa. To yanzu dai ana magana za ka ji zance da muke da yara 65 da kuma wasu mutane 15 ma wanda ba su kai su prison ɗin musulun a hannunsu. To wannan al'amari daban al'ajabi. Harbi na fitan arziki, sannan kuma a hana mutum magani, ba batun ma abinci, wake batun ma azumi ko abinci ko ruwa, sai da azumin naka suka zubar da su ba komai. To akwai yar uwa Malama Fatima Bashir, duk lokaci ita take ɗaukan hidiman kai abinci, yin abinci a kai gidajen yari wanda aka kama an kai mutanen ofishin yan sanda, ita take kai abinci. To ita ma an kama ta, kuma an harbi ɗanta. Ko wanda suke tsara kurkuku muka musu tuwon sallah, duk ita take ɗaukar ɗawainiyar wanda take yin a kai musu abinci. To yanzu tana hannun su kuma. Don sun kai su ba suna ba su abinci ba ne, mu muke kai musu abinci. To har masu yin abincin da masu ba da abinci don an kama. To wannan al'amari daban al'ajabi, kuma shi ma wanda ya fi ban al'ajabi irin shirin mutane, shiru kamar bai shafe su ba. Wato wannan ya shafi Shi'a ne, su kuma su ba Shi'a ne, su shi kenan ba ruwansu.